Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin Europa. A inda mun ga yadda wasanni suka gudana a gasar ta cin kofin Europa, musamman karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a filin wasa na wato Old Trafford, yayin da Arsenal ko ta dangana filin wasa na Portugal na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, wato Estadio Jose Alvalade, inda a wannan filin wasa aka kara tsakanin Arsenal ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, yayin da aka tashi wannan wasa 2-2, inda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, kuma aka sulhunta a tsakanin a ƙarshen wannan wasa. Za mu dubi wannan karawa da Arsenal ta yi, yayin da za mu dubi karawar Manchester United kamar yadda kaji na faɗa a daidai wannan lokaci. To mu fara duba waɗannan jerin wasanni kafin mu duba sauran wasanni a gasar ta cin kofin Europa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda kaji, ta dangana ƙasar Portugal ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Betis, ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon kai afuwan a gasar cin kofin Europa. A daidai wannan gabar Arsenal ta tashi 2-2 kamar yadda kaji da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting ɗin, da a wannan wasa kamar yadda na bayyana a tattaunawa da muka yi na ƙarshe baya bayan nan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da alama dai tana ci gaba da yunkuri na farfadowa domin ganin cewa ta dawo kan ganiyanta, duba da cewar a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila 'yan wasannin ta na baya baya da suka gabata ta doki abokan karawanta cikin kwanciyar hankali, wanda hakan ya bata daman har ƙara tazarar da ke tsakaninta da Manchester City zuwa tazarar maki 5 a gasar ta cin kofin Europa. Duk da cewar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya yi sauye-sauye a cikin wannan tawaga nasa, yayin da ya canja har mutum shida daga cikin jerin 'yan wasa da suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth a ƙarshen mako. Wannan wasa dai mun ga da mai horas ya sauye-sauye, wanda jerin 'yan wasa sabbi da suka shiga cikin tawagar da alama dai sun fuskanci ƙalubale a wannan karawa, musamman dan wasa Jakub Kiwior, wanda wannan dan wasa ya fuskanci ƙalubale na musamman a wannan kara da suka yi. Kuma mun ga ƙwallo na biyu da aka zira a ragar ƙungiyar ta Arsenal, dan wasan shine nuna wato rashin zafin nama, wanda kan ya sanya aka zira wannan kullu a ragar ƙungiyar ta Arsenal. Amma ba sai dai abokin taka ledarsa a wannan dare, wato William Saliba, ya taka muhimmiyar rawa a wannan kara, kuma ni in za a tambaye ni ma shine zan ba gwarzon dan wasa da ya fi taka rawar gani a wannan kara da Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting a daren Alhamis a gasar ta cin kofin Europa. Dan wasa William Saliba ya taka muhimmiyar rawa, kuma da alama William Saliba yana cikin yunkurinsa na ganin cewa ya dawo da kansa a matsayin asalin William Saliba da muka sani kafin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. William Saliba ya fuskanci ƙalubale bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya saboda me? Saboda zamansa da yi na dogon lokaci a benci a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Raphael Varane dan wasa ne wanda ya taka muhimmiyar rawa, nuna iyakar iyawansa, wanda mai horaswa wato na ƙasar Faransa yana da yadda na musamman a kansa, wanda aka yi sanya ke ba shi damar taka leda a kodayaushe, da kuma Ibrahima Konate, wanda waɗannan 'yan wasa sun kwana biyu suna murza leda, wanda hakan ya sanya ɗan wasa wato Saliba ya daɗe na zaman benci, wanda hakan ɗan ɗauke abin da yake ɗauke da shi a wannan kakar, duba da cewa ya fara fuskantar wasanni tare da ƙwarin gwiwa da kuma kafar dama a ƙungiyar ta Arsenal. Amma in dai har za mu yi la'akari da wannan kara da Arsenal ta yi da Sporting Lisbon, dan wasa William Saliba yana kan hanyarsa na dawowa kan ganiyarsa a daidai wannan lokaci. Ya taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ƙwallo da ɗan wasa Fabio Vieira ya kwaso daga bugun kusurwa, wanda hakan ya sanya ɗan wasa William Saliba ya dasa ta daka. Arsenal ta shiga gaba a wannan karawa. Dan wasa Fabio Vieira shi ma ya taka muhimmiyar rawa tasa na wato wannan kara da suka yi, wanda kamar da kaji shine kwaso ƙwallo dan wasa wato William Saliba ya dasa ta daka. Fabio Vieira shi ma a yunkurin da yake ci gaba da yi na ganin ya samu gurbin taka leda a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, da alama dai tana tasiri, duba da cewar dan wasan ya fara biyan kuɗaɗe da aka saba aka ce fano shi a ƙungiyar ta Arsenal. Kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bata taka leda kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da muka sani ba. Mai hawar zuwa Mikel Arteta dole idan ya dubi wannan kara zai ga abubuwa da dama waɗanda baya so. Gashi an sake dasa wa ƙungiyar ta Arsenal ƙwallo a raganta yayin da aka kwaso ƙwallo daga bugun tazara, wanda Mikel Arteta a wannan kakar ɗan wasannin baya bayan Arsenal idan ka duba an saka mata ƙwallaye da dama a raga a wato bugun tazara da aka kwaso, wala Allah ko kuma bugun kusurwa da ake ɗebowa. Ina ga AFC Bournemouth ma a ƙarshen makon da ya gabata ta zara ƙwallo da ka a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayan hutun rabin lokaci. Ga yanzu ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting ta sake zira ƙwallo a ƙungiyar ta Arsenal. Dole ne Mikel Arteta shawo kan wannan ƙalubale idan har Arsenal tana da aniyar lashe gasar cin kofin Europa a wannan kakar. Za dai mu jira mu ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da mai horo zuwa Mikel Arteta tare da sauran jerin tawagar 'yan wasanta da suke ci gaba da yunkurin ganin cewar akalla sun tsira koda da kofi guda ne, ko gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko kuma gasar ta cin kofin Europa. Duba da cewar tuni Arsenal ta ban kwana da gasar cin kofin, wato gasar cin kofin FA da kuma gasar cin kofin Carabao, wanda duka an doke ta daga waɗannan gasanni, yayin da a halin yanzu gasar Premier ne ko kuma gasar Europa suka rage ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani, kuma ina ganin cewar lashe kofi abu ne mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakar, duba da irin rawa da jerin 'yan wasan ta suke ci gaba da takawa da kuma yadda da 'yan wasan suke da shi kan mai horo zuwa Mikel Arteta a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani. Mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Betis a filin wasa na Old Trafford. Kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da alama ta gano sirrin doke kungiyoyi daga ƙasar Spaniya, yayin da ta ja Real Betis gida ta casa ta har da ci 4-1 a karawar da suka yi a filin wasa na Old Trafford zagaye na 16. 'Yan wasan Manchester United kama daga Marcus Rashford da ya fara zira ƙwallo kafin dan wasa Ayoze Perez, tsohon ɗan wasan Leicester City, ya warware. Amma bayan wannan ƙwallo da ya zira, ƙungiyar ta Manchester United ta mayar da martani har su uku, wanda ƙungiyar ta wato Sporting, ƙungiyar ta Real Betis ka afwan, bata iya ƙara mayar da martani ita din wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. Dan wasa wato Bruno Fernandes ya dasa ƙwallo da ka a ragar ƙungiyar ta wato Real Betis. Dan wasa Vegos shi ma ya sa zira ƙwallo ƙungiyar ta Manchester United bayan dan dogon lokaci da ɗan wasan ya ɗauka ba tare da zira ƙwallo ba. Ga kuma ƙwallo da ƙungiyar ta Manchester United ta zira wanda ya tabbatar da cewa ta zira kwallaye huɗu. Ƙwallo da Anthony ya zira shine tabbatar da cewa ta zira kwallaye huɗu a ragar ƙungiyar ta wato Real Betis. Idan ka dubi wannan karawa kafin fara shi, dama kamar da muka tattauna a ranar Laraban da ta gabata, abin da nake jira an gani shine shin ta yaya jerin 'yan wasan Manchester United za su mayar da martani dangane da dukan da suka sha hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool har da ci 7-0. Gashi sun mayar da martani ta hanyar da ya dace, kamar yadda suka mayar da martani lokacin da Brentford ta duke su da ci 4-0, kamar yadda suka mayar da martani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta casa United din da ci 6-3 a filin wasan ta Etihad. Gashi dai United ta sake mayar da martani ta hanyar da ya dace, yayin da mai horarwa Erik ten Hag ya sake taka rawar gani. Mai horarwa Erik ten Hag ya tsabi jerin 'yan wasa irin togar da ya amfani da shi a karawar da United ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wannan toga ya sake zaba suka sake tunkarin wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, kuma 'yan wasan sun taka rawar gani ko shakka babu. Wannan ƙwallo da Marcus Rashford ya zira cikin kankanin lokaci da fara wasan, ina ga mintuna 6, wannan ƙwallo gaskiya ta yi tasiri matuƙa a cikin zukatan 'yan wasan da kuma magoya bayan ƙungiyar, wanda suka fito kuma suka ci gaba da dukufa ka'in da na'in wajen ganin sun ci gaba da goyon bayan, nuna goyon bayan su ga ƙungiyar ta Manchester United. 'Yan wasan Manchester United, kamar da na faɗa, tare da mai horas da su, suna sane da cewar babu yadda za a yi rashin nasara a karawar da suka yi da Liverpool ya kasance shine abin da zai sa kakar su ta faɗuwan guzuma, duk da aiki da irin mai horarwa Erik ten Hag, duk da kuma gudumar da jerin 'yan wasan suke ci gaba da bayarwa, musamman ma sabbin 'yan wasa da suka ci fano a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, irin ɗan wasa Carlos Casemiro da kuma ɗan wasa Anthony, wanda shi ma mun ga ƙwallo da ya zira mai kyau a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis din a daidai wannan lokaci. Manchester United tana tafiya ta hanyar da ya dace a gasar cin kofin Europa, duba da cewar ba a gasar cin kofin Europa ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta casa su da ci 7-0 ba, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne. A gasar ta Premier ta ƙasar Ingila ma zan yi tsammanin United za ta mayar da martani a karawanta na ƙarshen mako da Southampton, amma za mu jira mu gani dan gasar ajin Premier gasa ne mai matuƙar haɗari idan ka duba al'amarin yadda yake a daidai wannan gabar. Manchester United dai ta samu nasarar doke Real Betis, kuma 'yan wasan ta sun taka rawar gani ko shakka babu idan ka dubi lamarin yadda yake, sun mayar da martani ta hanyar da ya dace kamar yadda mai horar suke tsammani kuma kamar yadda magoya bayan ƙungiyar suke tsammani a daidai wannan lokaci. Anthony shi ma bayan suka da ya fuskanta daga sassa daban-daban, gashi ya mayar da martani bayan wannan ƙwallo da ya zira, yayin da dan wasan ake ta kai kawo dangane da kuɗaɗe da United ta zuba ta ce shi da kuma irin gudumar da ke bayarwa. Mutane da dama, musamman ma 'yan adawa, sun soki dan wasa Anthony saboda cewar baya zira kwallaye, baya sauka ya tare wa United din gida ya taya ta yin wani aiki, ba wani abu na tasiri da yake a cikin togar. Sai gashi ya sake zira ƙwallo a ragar Real Betis, wasa mai matuƙar muhimmanci ƙungiyar ta Manchester United wanda take shirin tunkarin wasa na biyu a mako mai zuwa da ƙungiyar ta Real Betis a can birnin Seville na ƙasar Spaniya. Dan wasa Bruno Fernandes shi ma, wanda magoya bayan United din da dama sun soke shi saboda irin rawar da ke taka a wannan kakar, wasu ma sun bayyana cewa a lokacin da United din ta sha kashi a karawa da Liverpool, dan wasan har roƙa ya a cire shi, amma mai horar da 'yan wasan United Erik ten Hag ya ki cire shi. Amma babu gaskiya a wannan labari. Bruno Fernandes dai ya sake nuna magoya bayan Manchester United muhimmancinsa a cikin wannan tawaga saboda irin rawar da ya taka.
Yayin da ƙungiyar ta Manchester United take ci gaba da yunkuri na ganin cewa ta lashe gasar ta cin kofin Europa. Za mu jira mu gani a mako mai zuwa birnin Seville ta ƙasar Spaniya yanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da Manchester United za su karkare wannan karawa, duba da cewar yanzu aka tafi hutun rabin lokaci a wannan karawa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance mata a karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a filin wasan ta na Emirates, karawa na biyu a wato can ƙasar Ingila, a wato birnin London kenan a daidai wannan gabar. A sauran wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin Europa, mun gajerin wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci kamar yadda kake gani a daidai wannan gabar, sakamakon wasanni da suka gudana zagaye na 16, mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ta doke Ferencvaros da ci 2-0. Roma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da ci 2-0, yayin da Union Berlin ta tashi 3-3 da Union St. Gilloise. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasan ta Angel Di Maria ya zira shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Juventus ta doke Freiburg. Ita kuwa Sevilla ta doke Fenerbahce da ci 2-0. Shakhtar ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord a daidai wannan lokaci. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ita ma ɗan wasan ta Angel Di Maria, rawar da yake taka a wannan gasa, idan baka manta ba, wasan ƙarshe da Juventus din ta fafata kafin tunkarin wannan wasa a zagaye na 16, ta doke abokiyar karawanta Nantes na ƙasar Spaniya, yadda dan wasa Angel Di Maria ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ta Nantes, kuma ƙungiyar ta Juventus ta dangana zagaye na wato 16. Gashi yanzu ma dan wasan ya sake zira ƙwallo, Juventus din za ta shiga wasa na biyu tare da ƙwarin gwiwa saboda rawar da ɗan wasa Angel Di Maria ke taka mata a daidai wannan gabar a gasar ta cin kofin Europa. Za mu jira mu ga yadda wasanni za su ci gaba da gudana a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Amma kungiyoyi guda biyu wanda muka fi mayar da hankali akai kamar yadda ka ji, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wanda ta mayar da martani bayan wannan duka da ta sha'anin Liverpool yayin da ta doke Real Betis da ci 4-1. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta tashi 2-2 ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, duk da irin gwagwarmaya da ta a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta wato Sporting Lisbon ka afon a daidai wannan lokaci a can ƙasar ta wato Portugal. Za mu jira mu ga wasanni na biyu da za a fafata a wato mako mai zuwa a waɗannan wasanni zagaye na 16 a gasar ta cin kofin Europa. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. A daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar zayahan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za mu kasance lafiya.